Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan official channel namu na Pi Network Arewa. Before mu ci gaba da bidiyo, shiga ku danna mana subscribing a channel namu domin mun sa bidiyo ku dinga kallon sababbin bidiyon da muka sa. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau zan yi bayani ne akan matsalolin da ya sa ba a mutane sun yi transferring Pi Network ɗinsu bayan mainnet ba sa samun ya shigo cikin asalin account nasu. To akwai abun da ya kamata mutum ya yi checking before ya wato ya yi transferring ɗin PI nashi. Ya kamata ka yi checking ɗin wannan. Bari yanzu zan shiga, zan muku bayani dalla-dalla a cikin kan abu. Idan ya buɗe na shiga, zan muku bayani dalla-dalla yanda za ku yi ka tabbatar ka yi wannan mainnet checklist ɗin. Ka tabbatar ka yi saka komi daidai yanda ya dace, sabida in ba haka ba za a iya samun matsala, wato Pi Network ɗinka za su iya maƙalewa. Firstly, bayan ka shiga cikin account naka haka, za ka danna wannan gun kenan. In ka danna, sai ka zo ka shiga kan mainnet. Ka danna kan mainnet ya buɗu, sai ka je ka danna mainnet checklist. Za ku kalli verify, wannan su ne verify, wannan shine balance ɗina wanda zan iya tura su kenan in nayi passing ɗin KYC, su zan iya siyarwa. Sannan wannan su ne, sorry, wannan unverified balance wayanda he mutane na sun yi KYC, sun yi passing, sannan zan iya transferring nashi. Wannan shine transferable balance, wannan shine wanda na mallaka kenan guda 676. Wannan mallaki na ne, idan na yi passing KYC shikenan sun zama nawa. Sannan migrate, wannan sai na gama komi tukuna sannan zan yi migrating to mainnet. So abun da ya kamata ka yi shine, firstly za ka shiga mainnet checklist nan. In ka shiga mainnet checklist, ga shi nan, wa'annan abubuwan dole sai ka yi su sannan Pi Network ɗin ka yi transferring zuwa asalin account naka. Ga shi nan kuna kallo. First abun da za ka yi shine download Pi browser. Na san kowa na da Pi browser application a wayansa, sai ka tabbatar kana da shi a wayanka tukuna, shine first. Kun gani nawa sun sami good saboda na yi. Sannan second, za ka yi creating PI wallet. In kai creating PI wallet a cikin wancan Pi browser, to shine yake nuni da cewa ka zama ready kenan na migrating, saboda in ka tura shi Pi naka, wato zai shiga cikin wancan wallet ɗin ne kenan wanda kai creating a Pi browser. Sannan na uku, confirm your Pi. Kun gani ban yi confirming wato ownership na wallet ɗina ba, ban yi confirming ba. Idan ina so na yi confirming, zan danna nan gu. Idan na danna nan gu, zai bani dama na yi confirming. Sannan commit lockup configuration. Kun ga lockup configuration dole sai ka yi shi. Dan ni na riga da na yi nawa. Kun gani, you can volunteer to commit of YYD, wanda zaka iya ajiyewa, zaka iya ajiye ɗan kaɗan a ciki. Kuma dole ne sai kowa ya yi wannan lockup ɗin sannan su yi deciding su ko team su tura ma Pi Network ɗinka cikin wato account naka na mainnet. Sannan na biyar shine submit your KYC application. Wannan identity application shine KYC, amma ni ba su turo min ba tukuna, har yanzu ban samu na yi ba. So shi ka yi, in nan gun yayi good, sannan shine ka gama. Sannan na shida, wait for your KYC result. Dole sai ka jira KYC ka ya dawo tukuna, an yi ba verifying ka zama validate, sannan za ka iya transferring KYC wannan shi wato coin da ka tara zuwa application na mainnet. Sannan seven shine mainnet in migrate kenan, zaka ɗebi coins naka ka tafi da su can gun wato asalin Pi browser naka kenan. Sannan na takwas, shi is not compulsory, amma dai yana ɗaya daga ciki, saboda in kai inviting na wato su pioneers naka wayanda suka yi su, za su zo su yi KYC. Idan suka yi KYC, transferable balance naka zai ƙaru, za ka samu PI da yawa. Shine bayan da suke kenan. So kowa ya kamata ya tabbatar da wayannan abubuwan, duk wannan good good ɗin. Kun ga nawa good ɗaya, biyu, uku. Kun ga guda uku ne. So ga nan, nan da nan duka, duk inda suke red ne sun zama good. Sannan shine ya zama na zama validate, shine na zama zan iya tura Pi Network ɗina cikin wato mainnet inda zan iya sai da shi sannan na hada hada da shi. Sannan kuma mutane suna mantawa da wani abu guda ɗaya. Wallet passphrase naka, ka tabbatar wallet passphrase naka yana nan, saboda da shi ne Za ka zo ka saka a nan gun ka yi confirming wallet naka. Dole sai kana da wannan wallet passphrase ɗin. Dole in ka yi passing KYC kana da shi, sannan za ka saka. In ya buɗe, kun gani a nan gun zan saka wallet passphrase ɗina. Idan na saka a nan, na yi confirming ɗin wallet ɗina, ya zama nawa kenan. Kuma kowa dole sai ya saka ya yi confirming sannan zai iya tura Pi Network nashi. Ya kamata kowa ya san da wannan, ya kamata kowa ya yi confirming wallet phrase nashi. Idan ka manta wallet phrase nashi, kana phrase naka, kana wahalan banza ne, saboda ko ka yi mining ɗin ma, to baka san me password na wallet naka ba. Kamar ka buɗe account ne sannan kuma ka manta PIN naka na account ɗin, kun ga ba hali yanda za ka cire kuɗi a ciki. So ya kamata a ce kowa ya san da wannan abubuwan, wannan abubuwa mainnet, transfer and settle shine checklist kenan. Ka tabbatar wayannan abubuwan da ka gani duka suna ready, sannan za ka samu dama ka yi transferring ɗin wato shi coin naka. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu mori Pi Network. Kar ku manta ku mana subscribing na channel namu domin in mun ɗaura bidiyo ku samu ku kalla, saboda muna ci gaba da wayar da mutane akan wannan Pi Network ɗin. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu ci nasara a ciki.